Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani ga wata ya fi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma idan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin, sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku yi tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Cin Amanar Ruhi, wallafar Hassana Labaran ɗan Larabawa. Da shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda muka ce, ana cikin wannan kwatsam na samu kiran Zulaihat, kamar yadda na saba share kiran yau ma haka ce ta kasance. Ta yi mini kira wajen sau 10, amma ban ɗaga ba, sai can na ji shigowar saƙo a wayata. Kamar ba zan duba ba, sai kuma na duba. A lokacin ina cikin gidana da na saya, wanda zan saka Halima a ciki ina dubawa. Ina duba saƙon sai na gan shi kamar haka: Ina ta kiranka baka ɗaga ba. Daman ce maka zan yi, gani nan a Kano da mamana, kuma mun zo da wani babban al'amari. Don haka ka gaggauta zuwa hotel ɗin Royal, a nan muka sauka. In kuma ba haka ba, duk inda kake a Kano, zan nemo ka a yau. A nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Na yi kasake ina duban saƙon na tsawon minti 5. Na mayar da wayar tawa cikin aljihu, zuciyata ta yanke mini hukuncin zuwa domin na ji da wace suka zo. Lokacin da na isa, kiranta ne a waya akan na zo, sai ga ta fito tana washe baki sai kallo na take yi. Ni kan fuska ta babu walwala kwata-kwata a ciki. Naga Zulaihat ta ƙara ramewa, sai uban fari da ta yi duk ta bi ta ɗaɗe. Har gaban mamanta na je, bayan mun gaisa muka zauna jugum-jugum babu wanda ya magana. Sai can mamanta ta yi gyaran murya ta fara magana a hankali. Ta ce, to, ban ji daɗin abin da ya shiga tsakaninku ba Anwar, da kun yi haƙuri har an yi bikinku, ina ga aida zai fi, amma ga shi yanzu abin da kuka yi ya zama matsala, sannan kuma ka ƙi sauraron ta, balle ka ji matsalar har a yi maza a warware ta. Shi yasa na sako ta a gaba domin a san abin da za a yi. Kaga daga nan sai ku yi auren ku tun da kuna son junanku. Kaina a ƙasa na ɗago na kalli matar, na ɗan girgiza kai, na ƙanƙance idanuna na ce mata, ban fahimci zancen ki ba, wace matsala kike magana a kai? Ta sosa ƙeyarta ta yi duru-duru da ita kafin ta yi kundin bala ta furta min cewa, to ciki ne dai da Zulaihat, shi yasa muka zo domin mu yi shawara da kai akan yadda za a yi da shi. Na kawar da kaina na ƙara haɗe fuskata, ita kam Zulaihat ta zabga uban tagumi sai kallo na take yi. Cikin cunkushasshiyar murya na ce mata, to ni me laifina a cikin wannan cikin da tai? Ai kamata ya ku je wajen uban cikin, shine zai fi dacewa domin ya ba ku shawarar yadda za ku yi da shi. Zulaiha ta zaro idanuwa bakinta na mugun rawa ta ce, cikinka ne fa, na rantse da Allah ban taɓa mu'amala da wani namiji in ba kai ba. Da danƙara mata harara na ce, to, ta yaya zan shaida hakan bayan ga ciki nan a jikinki, kuma ta yaya ni da ba ganinki nake ba har ki ce wannan cikin nawa ne? Kun ga na yi muku kama da mutumin banza ne? Ki daidai can ki nemi mai alhakin wannan ciki. Maman da ta shiga kallo na cikin mamakin magana ta, sannan ta juya tana kallon ‘yarta domin neman ƙarin bayani. Hawaye ya fara sintiri akan fuskar Zulaihat, da ƙyar ta fara magana tana kallon mamanta cikin kuka, ta ce, wallahi mama cikinsa ne. Ni ba na kula kowa, ban taɓa kula kowa ba, kuma shi ma saboda ya yi min alƙawarin zai aure ne na yarda da shi. Tana direwa a fusace na ce, waye shaidar ki? Kina da wata shaida ne akan ni ne baban cikin nan? Kuma ma waye shaidar ki akan haka? Ƙuramin ido ta yi, hawaye na malala, na mayar da kallo na kan mahaifiyarta na ce, diyarki sharri ce mini, babu ruwana a cikin wannan al'amari. Don haka ki je ki nemi baban wannan cikin amma ba ni ba. Kar ku ƙara nema na akan wannan maganar taku mara tushe balle makama.
Da miƙe ina shirin tafiya, maman Zulaihat ta daskare da jin magana ta, ita kam Zulaihat wuf ta miƙe cikin kuka ta faɗa a gabana, ta riƙe ƙafata, idanuwanta a jujjuye, ta fara magana. Idan kai min haka baka kyauta min ba, sunanka zai shiga cikin jerin sunayen maza waɗanda suka shahara da yaudara a duniyan nan. Anwar, kai ma ka san wannan cikin naka ne, amma idan har baka yarda da hakan ba, na amince, sai dai ina roƙonka ka jira ni na je zan zubar da cikin, idan ya so sai in zo mu yi auren. Ba zan iya auren kowa ba face kai, na yi zurfi a son ka ta yadda zan iya mutuwa idan na rasa ka. Na yi murmushin takaici, na fuzge ƙafata, na nuna ta da ɗan yatsa cikin fusata, na fara magana. Ke, ni ban taɓa son ki ba Zulaihat, kuma ba zan taɓa son ki ba balle har ma na aure ki. Ke ce kawai kike haukanki har kika kawo kanki wajena. Don haka ina mai baki shawara ki manta da ni kawai, domin ko ganina ba za ki sake yi ba. Ko mutuwa za ki, wallahi ba zan aure ki ba. Ni mijin mace kamila ne mai tarbiyya, ba wata ta lalata tarbiyyarta ba. Waɗannan maganganu sun tayar da hankalin Zulaihat, ta riƙa roƙona tana kuka, amma na yi biris da ita. Mamanta na jin mu, amma tunda ta zabga uban tagumi ta sandare, ta kasa furta komai. Na san tsananin baƙin ciki da ɗacin rai ne ya hana ta ce magana. Da daga ta riƙe ƙafafuna ta ƙi saki, kawai sai na bal da ita, na cillar da ita can gefe har ta bugu da kujerar ɗakin kanta ya fashe. Na juya da sassarfa zan bar ɗakin, sai na jiyo muryarta cikin kuka da tashin hankali tana magana. Allah ne ya jarabce ni da son ka, ba na ɗora wa kaina ba, amma idan so cuta ne, haƙuri magani ne. Zan tirsasa zuciyata domin ta yi haƙuri da son ka, sai dai ka sani, haƙiƙa ka cutar da ni, ka ci amanar ruhina, ka yaudari zuciyata. Ina roƙon Allah ya mini sakayya yadda ka ci amanar ruhina, Allah ya sa a ci amanar ruhinka. Insha Allahu abin da kai mun, kai ma sai an yi wa naka. Alfarmar annabi, sai ka yi kuka da idanuwanka a rayuwarka. In dai ina numfashi, zan dawwama ina kai ƙararka gurin Ubangiji, ya yi min sakayya a bisa zaluncin da kai mini Anwar. Duk da zuciyata ta yi zafi da jin mugun fatan da Zulaiha take yi mini, amma hakan bai sa na tsaya na saurare ta ba. Na sa kai ne ficewa ta, na bar sa a cikin ɗakin cikin maɗaukakin tashin hankali. Ina fitowa na share lambar wayarta a wayata kamar yadda na share ta sauran. Ranar da na samu haɗarin da ya janyo mini larura ta kuwa, ba zan manta abin da ya janyo mini wannan haɗarin ba. Ina cikin tafiya a motata bayan mun kammala waya da Halima, wadda tuni maganar aurena da ita ta yi nisa. Kawai sai na ji wayata ta sake yin ƙara. Na zaci ma Halima ce ta sake kira na. Da murmushi akan fuskata na suru wayar. Ko dubawa ma ban yi ba, kawai na danna na kai wayar kunne na. Tun kafin ne magana na ji wata murya mai kama da muryar maman Zulaiha cikin kuka take magana. Anwar, ka ci nasara a kanmu, domin a dalilin zubar da cikin Zulaihat da ciwon zuciyar da ka haifar mata, Zulaihat ta rasa ranta, ka raba ni da iyata, wadda ita kaɗai na mallaka a duniyan nan. Duk da dai akwai sakaci na, amma ba zan yafe maka ba Anwar, domin ka cutar da mu. Haka nan ba zan yi shari'a da kai ba, amma mun kai ƙararka wurin babban sarki kuma babban alƙali, wato Allah subhanahu wa ta'ala, domin ya yi mana sakayya. Zulaiha ta rasu tana baƙin ciki da abin da kai mata, ka je duniya ce, kuma duk abin da ka shuka shi za ka girba. Ina tabbatar maka sai ka yi kuka da idanuwanka Anwar. Tana kammala magana ta ta kashe wayar cikin tsananin kuka ta barin da gigitar jin mutuwar Zulaiha. Domin babu ƙarya na ji mutuwar a jikina fiye da zatona ko tsammani na. Gabaki ɗaya na shiga tsananin tashin hankali wanda ya sa na manta cewa tuƙi nake yi, idanuwa na suka rufe, har ban san lokacin da siyarin motar ya ƙwace daga hannuna ba. Daga nan ban sake sanin abin da ya faru ba. Wannan shine matakin farko na sakayyar waɗanda na cutar na ci amanar ruhinsu. Domin wannan hatsari shine ya janyo mana matsalar rashin haihuwa, duk da ban san hakan ba sai a yanzu da Halima ta bayar da labarinta. Na yi jinya tsawon lokaci kafin na warke. Abokaina, mahaifiyata da kuma Halima sun kula da ni a wancan lokacin da abin ya faru. Ban sake waiwayen Basira ba, domin gabaki ɗaya na ɗauke ƙafata daga gidansu. Na san dai ita ma dole za ta ƙullace ni, tunda na lalata mata rayuwa kuma na guje ta. Tunda na tabbatar za ta ji maganar aurena, dalili kuwa ni ɗin ba ɓoyayye ba ne. Daga nan ne aka yi bikina da Halima, wanda a lokacin tuni na manta da ‘yan matan da na yaudara Na ci amanar ruhinsu. Halima da soyayyarta ce kawai a gabana. Abu ɗaya da na kasa mantawa shine fatan da Zulaiha ta yi mana akan Allah ya sa ni ma a yi wa ahalina abin da na yi mata. Shi yasa na ji a raina ba na son haihuwar ‘'ya'ya mata. A take na riƙa roƙon Allah akan kar ya azurta ni da ɗiya mace. Sai Allah ya amshi roƙona, ya bani ‘'ya'ya maza waɗanda dukkansu ba nawa bane ba. Matata da abokaina ne suka samar da su ta hanyar cin amanar ruhi da sunan taimako. Ashe wayona da dabarata babu inda za su kai ni. Na yi asarar rayuwata, babbar sakayyar ta zo mini ta yadda ban taɓa zato ko tsammani ba. Ashe tuni na zubar da ‘'ya'yana a rariya ta ɓangaren Zulaihat, Saddiƙa da kuma Mansura. Ashe su ne kaɗai rabona a duniya, amma na yi silar samuwarsu ta hanyar banza. Hakan bai ishe ni ba sai da na yi silar watsar da su a rariya. Matar da nake tsananin so da yi amfani da abokaina wajen samar mini da ‘'ya'yan da ba nawa ba ne. Duk soyayyar da nake wa yaran nan, ashe su ɗin ba ma jini na ba ne, ashe ba ni ne mahaifinsu ba, ashe ba ni da rabon haihuwa a duniya. Wayyo Allah, Allah na tuba, Allah ka yafe min laifukana, Allah ka gafarta min zunufina, Allah na yi nadama a lokacin da nake so ka dube ni, kai mana afuwa domin annabinka mai tsira da aminci ya Allah. Anwar ya juya cikin tsartuwar hawaye da kiɗinewar ƙwaƙwalwa ya dubi Malam Liman. Malam Liman, ni ma na biyo bayan Halima, ina so ka yanke mana hukunci daidai da laifina akan abin da na aikata. Na yarda na amince na karɓi hukunci tun a duniya, ko zan samu sassauci a wurin Ubangiji ranar gobe alƙiyama. Sai ya kuma fashewa da kuka, kukan da tsananin tashin hankalin da ke cikinsa ba shi da misali. Ya rasa inda zai tsoma ransa domin ya ji sanyi, yana ji gwara mutuwar sama da ganin wannan rana. Babu wanda baya kuka wannan guri, hatta Malam Liman kuka yake yi yana share hawaye. Ya jima rabon da ya ji wani rikitaccen labari wanda ya tsima shi kamar wannan. Wace irin rayuwa ce wannan da ake saɓan Allah ba tare da tuna mutuwa ba? Daman haka duniya da mutanen cikinta suka lalace. Halima idanuwan ta rintse, hawayenta tuni sun kafe, sai azabar ciwon da zuciyarta take yi tamkar ta mutu. Tana jin rayuwarta ba ta da wani amfani a daidai wannan lokaci. Tsananin kunyar mutane da ke gabanta take yi, musamman mijinta da ‘'ya'yanta da kuma mahaifiyarta. Yanzu burinta bai wuce ta karɓi hukuncinta ba, ko Allah zai dube ta ya sassauta mata zaman kabari da kuma haɗuwarsa da shi a ranar sakamako. Haka abokan daɗi ma kuka suke yi sosai da ganin wannan rana ta fallasa, tsananin kunya da nadamar rayuwa ta dabaibaye su, su ma ɗin sun yi amanna suna buƙatar a zartar musu da hukuncin da ya dace da laifukansu. Yasir, Aslam, Mukarram da ɗan Auta Amir, idaniya ko zuciya ba za su taɓa iya ƙiyasta yawan baƙin ciki da ciwon zuciyar da suka samu kansu a ciki ba. Tabbas ƙaddarar su mai girma ce, ba su yi dace da mahaifiya ta gari ba, wanda suka rayu da shi a matsayin mahaifinsu, ashe ba ma shi ne uban nasu ba. Su ɗin ‘'ya'yan gaba da alfatiha ne, da hanyar banza aka same su, shi kenan su ba ‘'ya'yan halak ba ne, sun tabbatar ba za su sake jin daɗin rayuwa ba a duniyan nan har su koma ga Allah mahaliccinsu. Haka mahaifiyar Halima da Asiya suke ta kuka na garari, ta Dr. Mansur ya gigita da jin labarin da Halima ta bayar, da wanda Anwar shi ɗin ma ya bayar. Lalle wannan labarin izina ne, kuma wa'azi ne ga dukkan mutane da yawa. Malam Liman ya gyara murya ya goge hawayensa, sannan ya dubi mutanen falon da kallo wanda tsananin kuka da tashin hankali ya sauya musu kamanni. Ya fara magana cikin nutsuwa da kwantar da murya ya ce, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika Halima da Anwar kun tafka babban kuskure mai girma, amma Allah gafurur rahimu ne, yana yafe laifuka matuƙar ba shirka ba ne. Sai dai ku sani kun zalunci mutane da yawa kuma dole ku nemi yafiyarsu, domin Allah baya yafe laifin bawa kan bawa idan ba bawan ne ya yafe laifin da kansa ba. Maganar hukunci da kuke so a zartar muku kuma ba zai yi wa yi shi a nan ba, dole sai an je gaban kotu, domin ba daidai bane alƙali ya yanke hukunci a gida, tilas sai a kotu. Yanzu a nan sunana Malam Liman, amma a kotu sunana alƙali mai zartar da hukunci. Sannan ko addini ba a so mutum ya fallasa kansa, idan Allah ne ya fallasa shi wannan sai a yanke masa hukunci, amma kuma idan mutum ne ya fallasa kansa ya zo ya nema a masa haddi, to za a nemi sanin cikakken hankalinsa. Idan an same shi da hauka Ko kuma lokacin yana cikin maye, ba za a karɓi ikirarinsa ba. Idan kuma aka tabbatar da ingancin lafiyarsa, to a nan ne fa babu mafita sai an tsayar masa da wannan haddi. Amma idan mutanen da suka aikata laifin sun yi kyakkyawan tuba ga Allah, ko babu haddi, Allah zai karɓi tubansu. Idan kuma aka gabatar musu da haddi, to ba ma iya laifin da suka aikata ba, dukkan laifukan su za a yafe musu, musamman waɗanda hukuncinsu zai kasance mai tsauri. Za su je wa Allah ne a matsayin wankakku marasa laifi. Yanzu ba da ikon yanke muku hukunci domin a matsayin liman nake, amma dukkan ku tunda kun amince da yanke muku hukuncin, to ga likita Mansur nan zan saka shi ya auna ƙwaƙwalwarku domin a samu tabbacin lafiyarku ko akasin haka. A lokacin da kuka furta wannan al'amari, idan har lafiyar ku ƙalau kuma abin da kowanne a cikin ku ya faɗa gaskiya ne ya tabbata, to ba mu da zaɓi illa tafiya kotu don kowa ya karɓi hukuncinsa. Alƙalin kotun shari'a shi yake da ikon yanke wannan hukunci. A da can hukunci yana hannun sarakuna ne, bayan zuwan Turawa suka ƙwace suka mayar kotuna. Wannan shine iya abin da zan yi muku akan yanke hukuncin da kuka buƙata a yi muku. Baki ɗayansu suka amince da maganar Malam Liman, suna masu tsananin kuka da istighfari. Yayin da Anwar ya fara tunanin ta inda zai bi domin ya nemo waɗanda ya ci amana don ya nemi gafararsu. Cikin kwana 5 Dr. Mansur ya kammala binciken da alƙali Malam Liman ya saka shi. Haƙiƙanin halin da wannan ahali suke ciki ya munana, kuka ko ya zame musu kamar wata ibada, ba su da wata nutsuwa ko kaɗan a rayuwarsu, ba su da aiki sai azabar kuka da salloli da yawaita istighfari. Siyasar kuwa ƙauracewa kowa suka yi, suka kulle kansu a ɗaki, babu ci babu sha, sai kuka da nadamar rayuwa suke. Babu irin rarrashin da Hajiya kakarsu ba ta yi musu ba, amma sun ƙi fahimtar ta. Haka dai ta haƙura ta ƙyale su, sai abinci take miƙa musu ta tagar ɗakin. Amir ne kawai yake iya cin abincin saboda yarinta, amma ragowar ba sa iya ci, sai ruwa kawai suke sha, sai kuma zaman kuka da tararrafi. Ummi, Dadi da abokan Daɗi sun kasance cikin wani irin yanayi na baƙin ciki da nadamar rayuwar baya, sai dai sun duƙufa da yin salloli da istighfari da hailala da salatin Annabi, suna masu ƙasƙantar da kansu akan laifuffukan da suka aikata. Ranar cikon kwana na 7 a ranar ne zaman kotu zai wakana, ranar da kowa daga cikinsu zai karɓi hukuncin da Ubangiji ya zartar a cikin Alƙur'ani mai girma ga waɗanda suka aikata laifuka irin waɗanda suka aikata. Kashi na 4. Hausawa suka ce zancen duniya baya ɓuya, to ko hakan ce ta kasance saboda cikar kotun da ta yi da mutane mabambanta. Duk wani mahaluki idan ya ci karo da wannan labarin cin amanar ruhi, ɗaukinsa ya kai makura wajen san halartar kotu don jin hukuncin da za a zartar akan waɗannan mutane, ciki kuwa har da Mimi da abbanta, waɗanda labarin abin da ya faru iske su har inda suke. Duk waɗanda abin ya ta'allaka a kansu suna cikin wannan kotun, kuma kowannensu ya amince da duk hukuncin da ya hau kansa, zai aminta da shi. A halin da suke ciki kuwa baki ba zai iya furtawa ba, domin suna cikin tashin hankali da garari maras misali. Alƙali Malam Liman ya shigo kotun cikin shigar kamala, fuskarsa cike da nutsuwa da haiba. Duk wani wanda ke zaune cikin kotun sai da ya miƙe tsaye. Bayan alƙali ya zauna sannan kowa ya zauna cike da girmamawa. Alƙali ya gyara zaman tabaran da ke fuskarsa, ga Alƙur'ani a gabansa da kuma sauran littattafai. A gefe guda kuma ga wasu takardu na binciken da Dr. Mansur ya yi, duk da ba shi ne ya gabatar da binciken ba. Wani abokin aikinsa ne da yake gudanar da irin wannan bincike. Cikin nutsuwa alƙali ya fara bayani kamar haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau 23 ga watan 8 na shekarar 2010, wasu mutane da ke cikinmu za su karɓi hukuncin da Allah ya zartar musu a cikin Alƙur'ani mai girma. Bayan tabbacin da suka bayar na faɗin da gaske sun aikata laifuka da bakunansu, kuma sannan sun roƙi a yanke musu hukunci da kansu. Mun yi bincike game da ƙwaƙwalensu, kuma bincike ya nuna mana dukkansu lafiyarsu ƙalau, ƙwaƙwalwarsu ma lafiya lau take, babu wata matsala a kansu, don haka wajibi ne a yarda da abin da suka faɗa. Don haka dukkanin waɗannan mutane da abin da ya ta'allaka a kansu suna wannan wuri. Ma yanzu kowa daga cikinsu zai ji hukuncin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zartar a kansa game da laifin da ya aikata. Sannan alƙali ya shiru, kotu ta yi tsit, kowa shi yake sauraro, ya yi gyaran murya, sannan ya ci gaba da cewa, mutum na farko shine Shamsuddin, wanda hukuncinsa Zai gabata kamar haka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wanda aka tirsasa shi ya aikata zina domin tsoron afkuwar wani sharri a gare shi, sawa'un daga matar ne ko daga wani daban da ake jin tsoron cutarwarsa, in dai ba shi da wata mafita sai ya aikata wannan laifi. Wannan ijma'in malamai sun tafi akan cewa babu haddi a kansa. Dalili ko shine faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, duk wanda ya kafirta da Allah bayan imaninsa, ba ce wanda aka tilastawa amma zuciyarsa tana cike da imani, da kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah Maɗaukaki ya yi min rangwame akan al'ummata, ba zai kama su da abin da aka tilasta su suka aikata ba. Dan haka duk wani laifi da aka tilasta mutum ya aikata, matuƙar ba shi da mafita kuma yana jin tsoron cutarwa, babu laifi a kansa. Wannan hukuncin ya nuna shi Shamsuddin ba wani laifi a kansa, domin Allah da kansa ya wanke shi. Sannan ya ci gaba kamar haka. Sai kuma mutum na biyu da yake cikin wannan tawaga, wato Muktar, shi ma ga hukuncinsa kamar haka. Muktar ba shi da uzuri a addinance, tausayi da raunin zuciya ba uzuri ba ne. Idan da gaske tausayi yake yi, sai ya amfani da damar ya yi mata wa'azi a lokacin da ta neme shi ta aikata fasikanci, idan ta ji ruwanta, idan bata ji ba kanta. Amma tun da har ya aikata wannan laifi, babu wani uzuri da za a bashi a musulunce. Yanzu hukuncin Muktar shine za a gabatar masa da bulala 100 a matsayin haddinsa, saboda a lokacin da abin ya faru shi saurayi ne, ba shi da aure. Wata ta ɗauki hayaniya yayin da alƙali ya tsawatar aka yi shiru, daga nan kuma ya ɗora inda ya ce sai hukunci akan mutum na uku, wato Adamu, shi ma ga hukuncinsa kamar haka. Adam ba shi da wani laifi, shi ma halinsa yana kama da halin na farko, wato Shamsuddin, ta fuskar uzuri. A wannan hali ko rai ya kashe ba za a kashe shi ba, saboda ba a cikin hankalinsa yake ba. An yi amfani da abin da aka kauda tunaninsa da hankalinsa ne har ya aikata abin da ya aikata, ba a cikin hayyacinsa ba. Don haka Adamu ba shi da wani haddi a kansa, Allah da kansa ya wanke shi. Alƙali ya ɗago kai sai ya dubi jama'ar da ke sauraron sa, sannan ya mayar da kai ya ci gaba da karanto hukuncinsa. Sai kuma hukunci akan Halima, ita ma ga hukuncin da Allah ya zartar a kanta kamar haka. Matar aure da ta yi mu'amala da wasu mazajen da ba nata ba, kuma ta yi kirari da kanta, alhali kuma an tabbatar da cikar hankalinta, to za a jefe ta ne. Haka zalika magidanci ko wata magidanciya wadda ta yi aure, idan suka aikata laifin masha'a, to za a jefe su ne har su mutu. Hayaniyar da kotun ta ɗauka har ya fi na baya, nan ma alƙali ya tsawatar aka shiru, sannan ya ɗora da cewa. Masu za mu dakata a nan, sai a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tace shirin, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukan ma ƙarƙashin jagorancin Ahmad Gazali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya. Domin ni na sani na wata ya fi na